Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa a shirye take da tattaunawa da ƙasar Amurka ko kuma su koma bakin daga su ci gaba da gwabza yaƙi. Za ku ji wannan batu da ƙasar Amurkan ta yi yayin da daftarin nan sabo da ta miƙa shi ga ƙasar Amurka ya isa hannun Donald Trump, inda Donald Trump ya fara nazarin wannan kundi, inda ya ce ba lallai ya amince da waɗannan sharuɗa ba. Haka zalika, a cikin rahoton za ku ji cewa wani jirgin wato ruwa da yake dakon kayayyaki ya huce wato ta ruwan Hormuz, inda zai je ƙasar Indiya. Ku biyo mu cikin waɗannan rahotannin labarai da za mu kawo muku daki-daki, dalla-dalla. Ƙasar Iran ta ce a shirye take da tattaunawa ko komawa yaƙi da ƙasar Amurka. Wani babban jami'in sojin ƙasar Iran, Muhammad Jafar Asadi, ya ce kawai yiwuwar sabon yaƙi ya ɓarke. Ya ce akwai yiwuwar sabon yaƙi ya ɓarke tsakanin Amurka da Iran, sakamakon yadda Trump ya soki buƙatun da Iran ta gabatar don tattaunawar zaman lafiya a baya-bayan nan. Kamfanin dillancin labarai na Fars na ƙasar ta Iran ya ambato Asadi, wanda mamba ne na rundunar sojin Iran ta Khatam Al-Anbiya Command Center, na cewa akwai yiwuwar ɓarkewar sabon yaƙi tsakanin Iran da Amurka. Kuma alamomi da dama sun tabbatar da cewa Amurka ba ta shirya wa amincewa da kowane irin wato alkawari ko yarjejeniya ba. A wani abu mai kama da wannan, mataimakin ministan harkokin wajen Iran, Kazem Gharibabadi, ya ce Iran a shirye take wato ga tattaunawar zaman lafiya ko kuma komawa yaƙi. Wannan shine saƙon da ƙasar Iran ɗin ta fitar. A ɗaya rahoton kuwa, wani ƙaton jirgin dakon kaya, wani ƙaton jirgin dakon mai da zai je ƙasar Indiya ya huce ta mashigar Hormuz. Ma'aikatar kula da fito da kaya ta Indiya ta ce wani wato katafaren jirgin dakon mai ɗauke da wato fetur da nauyinsa ya kai metric ton 46,313 ya ƙetare ta mashigar Hormuz a ranar Asabar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta ce jirgin ɗauke da ana sa rai zai isa wato tashar jirgin ruwa wato a gabashin ƙasar ranar 13 ga watan Mayu da muke ciki. Har yanzu dai mashigar ta Hormuz ta kasance a rufe yayin tattaunawar kawo ƙarshen wato yaƙin Amurka da Iran da ke cikin wato halin rashin tabbas. A ɗaya rahoton kuwa, hare-haren Isra'ila sun kashe aƙalla mutum bakwai a Lebanon. Aƙalla mutum bakwai ne suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kaiwa kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon, duk da yarjejeniyar dakatar da wuta. Sojojin Isra'ila na ci gaba da rusa gine-gine a kudancin Lebanon, ciki har da wani wato cocin Katolika da ke wani ƙauyen kan iyaka. Dakarun na Isra'ila sun ce Hezbollah na amfani da ginin domin harba makaman roka zuwa Isra'ila, zargin da cocin Katolika a Lebanon ya yi watsi da shi. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan kamar yadda kuka saurara. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotannin labarai a koda yaushe. Mun gode.